In ba su ji ba sai ce to wata jiruhunna fil madaji, sai a kaurace mata a shimfiɗa. In ba ta ji ba, wa tadribuhunna darban ghayra mubarrihin, to sai a doke ta dukan da ba mai ciwo ba, ba kamar da wani ke cewa ba ku tafarta za a yi sosai dunkula ta duka a farfasa bakinta. Wannan shari'a musulunci ba ta karɓi wannan ba. Malamai suka ce ai da hannun riga ma ake gaira mubarri, ba wanda zai mata ciwo ya bar mata guri da wata illa ba. Dama in ka bin wani ubangiji an yi zuciya ce a hannu, tunda da'a kake bi kana ɗaukan hannun riga ko ka toɓa rigar haka hannun riga irin wannan sai ka maka mata ce ke dai ba kya jin magana, shikenan sai ta gyaru. To iya abin da ake ba ku tafi a ta jibgarta ana zagi ba, ba a wannan. Shi kansa lokacin da aka ba da umarni a wannan aya ta sauka, ai da asuba da annaba sai mai zo sai ce jiya daren jiya gidana ya cika da mata suna ta zuwa suna kamun kuka, kowanne ya amfani da wani dama an mamake su. Sai ce wanda dai haka ba mutumin arziki ba ne a cikin wannan al'ummar. To wannan bakin da layin ɗigo anil hawa, daga nan kowa sai haka, ba wanda ya sake ko yau ko gobe wanda zai daki matarsa ba mutumin arziki ba ne. Tunda nawa ce laisa bi khiyarikum, to kar mutum ya kuskure sai ya haƙura. Sai annabi alaihi salam ya ce fa inin ta haina, in suka bari wa'ada anakum kuma suka yi muku biyayya, to kar kuma ka zarce da takure take ce ina ma gano ashe na samu ragin kuɗi da nake kashewa, ina saving na kuɗi kaza, da ku ina mata kaza. Annabi ce a fa alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wajibi ne akan ku ku ci da su, ku shayar da su, ku tufatar da su, amma bi ma'rufi, daidai da shari'a yadda ta ce, ba almubazzaranci ba kuma kauro kadaran kadahan. Wa innaman nisa'u indakum awanun, mata a gurin ku ribatattu ne, da su da wanda aka ribato a gurin yaƙi ɗaya suke. La yamlikna li anfusihinna shay'an, ba sa iya mallaka komai ga kansu. Gidan mahaifanta ba isa ta je ba sai da izininka, gidan yan uwanta ba za ta je ba sai da izininka, wani abu nata sai da izini. Saboda haka ka lura da wannan raunin da suke da shi. Sai annabi alaihi salam ya ce akhastumuhunna bi amanatillahi, kun karɓo su daga hannun mahaifansu da ahalinsu da amanar Allah. Wasu halattun furujahunna bi kalimatillahi, kuma kun halitta su sun zama halak a gurinku da kalmar ubangiji. Duk wanda ba wannan kalmar ta Allah ya kaɗaita da ita, fushin Allah ne a ciki. Shedan ko ba abin da ya fi so irin wannan, mutum baligi da baliga su haɗu su kaɗaita ba wannan kalmar ta Allah, suna yin wannan shedan ya fi son haka. Amma in aka samu wannan kalmar to halacci ne in aka zo aka shiga ɗaki ɗaya aka zauna, ba wanda zai yi zumuɗan mutane, ba wanda zai ga girman mutum ya zube, sannan kuma ba abin da shaidan ifi kuma irin wannan. Fanawa sai faɗakar da mu ce mu lura da wannan, sai ce fattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata, wastausu bihin khair, ku dinga wasiya a cikin sha'anin mata da alheri. Sai ce ala hal ballagtu, shin na isar da abin da Allah ya ɗora mun? Sabbai su ruwan Allah suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Sai sake cewa alayhi salam ayyuhan nas innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai duk inda suke yan uwan juna ne. La yahillu li imri'in malu akhihi, bai halitta ga musulmi ya ci dukiyar dan uwansa ba illa an ɗibi nafsi minhu, sai da daɗin ransa. Yaushe ya ba shi kyauta ba tare da takura shi ko matsa masa ko yawan roƙe-roƙe mutum kullum zai ce a ba shi taimako, wannan baya zama an ɗibe nafsi. Domin wanda ake waɗin tun yi ne tsakaninsa da Allah sai ya ji ya ƙosa da ya hango mai wannan sai ga mai takura nan ya zo sai dinga ba shi kawai don a rabu, to ba lada a ciki, shi kuma naman fuska sai ke kwalkwalewa. Sai ce la ɗibe nafsi, sai ce ala hal ballagtu, shin na isar da saƙo? Suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Sai ce fala tarji'unna ba'di kuffara, kada a bayana ku koma baya, ku koma ɗabi'un kafirci. Ya diribu ba'dukum riqaba ba'd, shashin ku su dinga yaƙar shashi suna saran wuyayen shashi. Fa inni qad taraktu fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu ba'dahu kitaballah, na bar muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku bata ba, shine littafin Allah da sunnar manzon Allah sallama. Sai ya sake cewa alaihi salam ala hal ballagtu, shin na isar da sako? Suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Sai ya sake ce alaihi salam ayyuhan nas inna rabbakum wahidun, yi ga ubangijin ku ɗaya ne, wa inna abakum wahidun, baban ku ɗaya ne shine Adamu alaihi salam, kullukum li Adama, Wa Adamu min turabi, dukkaninku ga Adamu kuka fito, kuma Adamu da ƙasa aka yi shi, ba zancen alfahari. Akramakum inda Allahi atqakum, wanda ya fi ku kima gurin Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. Laysa li arabiyyin fadlun ala ajami, balarabe ba shi da wani fifiko akan ajami wanda ba balarabe ba, illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Sai sake cewa ala hal ballagtu, shin na isar da saƙo? Suka ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Sai ce falyuballigi shahidi minkumul ga'ib, wanda yake nan guri na wannan duk abin da na faɗa ya isarwa da wanda baya nan. A wani gurin sai ce la'alla ba'adul ga'ibi yakunu aw amina allazi sami'a, wataƙila wanda baya nan ya fi wanda ya ji da kunnensa ma kiyayewa. Ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allaha qad qasama li kulli warisin nasibahu min al-miras, Allah ya raba gado ga dukkan mai gado, ya bashi rabansa. Yusikumullahu fi auladikum lizakari mislu hazil unsayni fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak in kanat wahidatan falahan nisfu wa li abawayhi li kulli wahidin minhum was-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu fali ummihi sudus in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Haka Ubangiji ya dinga faɗa, ya dinga lissafi, duk ya faɗa. Sannan wala kum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu mimma tarakana min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Sannan wala hunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna sumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Haka dinga yi, haka dinga yi. Wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudusu fa in kanu akthara min zalika fahum shuraka'un fi sulusi. Haka sannan ka zo aya ƙarshe ta cikin sura, yastafitunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisf wa huwa yarisuha. Shi kuma kaga asibi ne. To haka aka lissa, yace inna Allaha qad qasama li kulli warisin nasibahu min al miras. Dan haka wala tujawizu li warisin wasiya, kar ku zartar da wasiya ga magaji, a ce an masa wasiya zai gada kuma an masa wasiya ku ce shi ke ce kar ku yi. Wala tujawizu wasiyatan fi aksara min as-sulus, kar ku halitta wasiya da ta haura sulusi. In dai adadinta ya haura sulusi to kar ku yi, ku batta a iya wannan. Sai ce wal waladu lil firashi, ɗa na mata aure ko na sadaka shine lil firashi. Domin wallazinahum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Dan wa'annan biyun shine ɗa, shine ɗa na aure wanda yake halak, zai gaji mutum ko mutum zai gaje shi. Amma walil ahiri alhujur, duk wanda yake ba ɗaya daga wannan ba, babu aure aka same shi, to a ja masa layi, ba gado tsakaninsa da namijin, ba kaɗaita in mace ci, ko in namijin ba zai kaɗaita da sauran iyalinsa ba, an ja masa layi. Sai ce man nidda ila gairi abi, wanda ya yi da'awar wani ba babansa ba, ya raina mahaifinsa don ba shi da wani abu, ya nemi wani irgimo ya ce shi ne nasa, ya dinga tunƙawa da wani, ya kashe wancan. Auta walla gairan mawalihi, ko kuma ya je jibinci wanda ba su ne wato ahalinsa ba, ya je ya ja. Sai annabi sai ce fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasu ajma'in, la'antar Allah ta mala'iku ta mutane baki ɗaya tabbata a gansa, la yuqbalu minhu sarfun wala adl, ba za a karɓi farilarsa ba za a karɓi nafilarsa ba. Sai annabi alaihi sai ce wassalamu alaikum wa rahmatullah. To ne ta ce huɗubar da aka yi a hajjin bankwana a filin Arafa, ana gama ta, sannan annabi alaihi salatu wassalam shikenan sai ya sauka.